1447, daidai da 11 ga watan Maris, miladiya 2026, inda sai ya ci gaba da karatu daga nan masallacin Juma'a na Kano, inda Sayyidi Abul Abbas bin Sayyidi Sheikh Dr. Dahiru Usman Bauchi zai karanta mana ayoyin Alƙur'ani mai girma. Sheikh Sayyidi Dr. Dahiru Usman Bauchi zai fara zai mana fassara cikin harshen Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan karanta mana labarin Annabi Musa alaihi salam da Kidiru, wanda a ka'idan Qur'ani yawanci zaka ga labarai aka maimaita su, wannan labarin a wannan sura zaka ga irin labarin a wata sura daban, ya faɗaɗa a can ya gajarta a nan, ko ya faɗaɗa a nan ya gajarta a can. Musamman kisar Annabi Musa ta zo a surori da yawa Alƙur'ani da maimai, wacce take cikin suratul A'rafi an maimaita ta duka a suratul Shu'ara, wacce cikin suratul Shu'ara da A'rafi an maimaita a suratul Taha na magana Annabi Musa da Fir'auna da bokaye. A wanda take cikin suratul A'rafi waɗansu an maimaita a Bakara, wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata a Bakara kenan, wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata kulu minha shi'tum ragadan, wannan ko iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata kulu minha shi'tum wadkhulul baba, wa iz qulna uskunu hadhihi alqaryata, za ga uskunu hadhihi alqaryata al-Arafi, udkhulu hadhihi alqaryata a Bakara, uskunu al-ard a cikin Isra'il, fa idza jaa wa'dul akhirati jina bikum lafifan. Amma bambancin kissoshin suratul Kahfi duk Qur'ani ba inda aka maimaita labarin Ashabul Kahfi tun daga Bakara har Nasi, ba taɓa labarin ba a kowace sura sai a Kafi, ba maimai. Labarin Annabi Musa, labarin Ashabul Jannatayn da aka faɗi wa dirlan masal rajulain, shi ma ba a maimaita ba a mafi rinjayen ra'ayin malaman tafsiri, ba a maimaita ba. Waɗansu a malaman tafsirin ke cewa innahu kana li qarin yaqulu innaka minal musaddiqin a idza kunna turaban zamanin na lamadinun qala hal antum muttali'una, cewa wai wannan abokai guda biyu masu ɗaya mai gonaki guda biyun nan sahibul jannatayn su ake magana a lahira. Amma duk labaran ba a maimaita su wani waje ba. Haka labarin Musa da Kidiru ba a taɓa yin labarin Musa da Kidiru ba sai a nan suratul Kahfi, ko ba za a ƙara a wata sura ba, ba a maimaita labarin ba. Haka labarin Zulƙarnaini da za mu shiga yanzu ba a taɓa yi a wata sura Alƙur'ani ba sai a nan suratul Kahfi, ko ba za a ƙara yi ba. Ba inda za ka koda ɗan gajeren labari na Zulƙarnaini ko na Ashabul Kahfi ko na Musa da Kidiru a wata sura, babu, sai a nan kawai.
To, kaga labarin da muka kammala na Annabi Musa da Khidiru ya koya mana darasi babba wajen neman ilimi, cewa me girma, ɗaukaka, martaba, daraja cikin al'umma baya hana neman ilimi. Yau ga wani hamshakin annabin Allah wanda a dukkan halittar Allah shine na uku, Allah ya kora shi makaranta, ya ce ya tafi makaranta, ya je Majma'ul Bahraini, zai samu wani malami zai koya masa abin da bai iya ba. Kuma malamin ya bi shi ya koya masa karatun da ya wuce hankali. Dama ai irin Musa ba za a kawo tawada da alƙalami da allo a rubuta mar ba, dole ne a yi amfani da wani kurman baƙi da Musa ya kasa ganewa, sai ya ce a kharaktaha, kaga ya ga kurman baƙi kenan, a kharaktaha litugrika ala. An jima ya ce a qatalta nafsan, kaga ya ga kurman baki mai wahalan fasara kenan. In ya san da ya ce laushita lan takassa alai ajra, kaga sai an bashi tawili ma lan tasdi alai sabra, sai an fassara masa da yake kurman bakake ne, sai da Khidirin ya fassara masa sannan ya gane. Ya nuna mana darasin cewa kar mu gaji da neman ilimi. In dai Annabi Musa za a tura shi makaranta bayan ya gama kasaita, ya zama jakada tsakanin Allah da mutane, mutane ma suna da sako suka aike shi wurin Allah, amma wai an tura shi makaranta wajen malam wani. Sannan a wannan kenan. Kuma yawa sai wannan na Zulkarnain da yake yana cikin tambayoyin da kafiran Makka suka yi ma'aiki alaihi salatu wasalam guda uku. Labarin ya sanu naka anin ruh, ya ba su labarin menene ruhi, ya ba su labarin Ashabul Kahfi, ya ba su labarin Zulkarnain. To wannan shine amsan tambaya ta uku na wani basarake mai suna Zulkarnain. Wa yas'alunaka ya Rasulullah, yadda yas'alunaka anir ruh amma sifta anna Ashabul Kahfi, to haka kuma yas'alunaka an Zulkarnain, suna tambayanka labarin wani basarake wanda ya kewaye duniya da ake kira Zulkarnain. Malaman tafsiri sun yi saɓani kan sunansa na asali, sannan sun yi saɓani kan dan me ake ce masa Zulkarnaini. Sun ce an ce masa Zulkarnaini ne saboda wato a gashin kansa gefe nan ya ɗaure, gefe nan ya sauka, gefe nan ya ɗaure ya kitsa ya sauka, sai ya zama kowane wuri ana kiransa kamar ƙaho, kamar sarki mai ƙaho biyu. Wani suka ce a'a, ƙarnu a nan shekara 100, ƙarni guda. Ya mallaki duniya, ya yi mulki ƙarni ɗaya, ƙarni biyu, ya rayu shekara ƙarni biyu a cikin iko da ƙasaita, shi yasa aka kira shi Zulƙarnaini, mai ma'ana wanda ya ƙarni guda biyu, shekara 200 kenan. Wani suka ce a'a, an kira shi Zulƙarnaini ne saboda ya haɗa mahudar rana ƙaho ɗaya kenan, mafaɗanta ƙaho na biyu, ƙaho biyu kenan ko? Tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana ina ce tsakanin ƙaho ne guda biyu. To ya tabbata Zulƙarnaini ya mallaki ƙahon duniya guda biyu, ƙahon da yake mahudar rana da ƙahon da yake mafaɗanta, da haka ya yi wa duniya ƙawanya, sai ya zama Zulƙarnaini. Wani suka ce a'a, an faɗi maganganu da dama na fassarar Zulƙarnaini cewa mahudar rana da yake magribar shamsi a gaba da matsiyar shamsi shine ma'anar ƙarni guda biyu. To ala ayi halin, bawan Allah nan yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda huɗu da suka mallaki duniya. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yana faɗin Allah ya mallaka duniya ma masoyansa guda biyu da maƙiyansa guda biyu. Masoyansa guda biyu sune Sulaiman ɗan Dawud alaihi salam, ya mallaki duk duniya har da mutane da aljanu da tsuntsaye. Wa ushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fa hum yuzaun. Sai kuma Zulkarnaini, shi ma bawan Allah, masoyin Allah, ana dawon ma annabi ne, wasu kace ba annabi ba ne, ba saraki ne a mafi ingancin magana, cewa shi ma ya mallaki duniya mahudar rana da mafaɗanta, duk garin da ya je sai ya cinye garin. Sannan kuma na musulmai guda biyu, makiya Allah guda biyu kuma da Wato a wannan kafiri da ya zamani da Annabi Ibrahim, a Namaruzu ɗan Kan'ana, shi ma ya mallaki duniya gaba ɗayanta. Shi ne ma a tarihi sarkin da ya fara sa kambi. Duk inda kaga kambin zinari akan mutum, to farkon wanda ya sa kambi a kansa Namaruzu ɗan Kan'ana. Shi ya fara sa aka mar hulan sarauta ta zinare ya ɗaura aka. Shi ma ya mallaki duniya gaba ɗayanta, ko inda ya fi ƙarfi a cikinta. Kuma yana kafiri maƙin Allah. Maƙin Allah na biyu da ya mallaki duniya kuma shine Buktu Nasar, sarkin da ya mallaki ƙasar Babila, ya mallaki daular, ya zo ya mallaki Bani Isra'ila, ya zo ya yi ta yanka su yana kashe su, ya zama dai ƙasaitaccen sarki da ya mallaki duniya shi ma a zamaninsa. Da haka Allah ba ka gane shi wajen bawa bawa duniya ko ƙarfi a duniya. Ya yi raba daidai, da yake Allah adali ne. Wato ai kaga Allah ba mai son kai ba ne, shi yasa bai ba wa zallan masoyinsa mulkin duniya ko zallan makiya ba, sai ya raba biyu. Makiyansa guda biyu sun mallaki duniya, Sulaiman dan Dawud da Zulkarnaini, masoyinsa guda biyu, Annabi Sulaiman da Zulkarnaini. Makiyansa guda biyu ma ya mallaka musu duniya, su ne wato Namaruzu ɗan Kan'ana da kuma Buktu Nasar. Wa yas'alunaka, suna tambayanka ya Rasulullah, an Zulkarnaini, dangane da labarin Zulkarnaini wanda Yahuda suka lakana musu tambayoyi dan su san wai kai annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, sa'atlu alaikum minhu dhikra, zan ambato muku daga labarinsa wani abu. Kaga mu'jizan Qur'ani, ba zai ɗauko labarin daga haihuwan Zulkarnaini ba, su waye iyayensa, ya aka yi hau gadon sarauta, shekara nawa yayi a mulki, yaushe ya rasu ya bar duniya. A'a, sa'atlu alaikum minhu zikran. Dama abin da yasa suka nemi labarin Zulkarnaini a matsayinsa na basarake wanda ya conquering duniya gaba ɗaya, duk garin da ya sai ya conquering garin, sai ya ci garin, bai taɓa zuwa gari bai ci garin ba, sai da ya haɗe mahudar rana da mafaɗanta. To tunda wannan ne muhimmi a labarin, Qur'ani zai tsare labarin a iya inda ya fi muhimmanci. Dama wannan yana cikin al'adan Alƙur'ani wajen ba da labari, zai zaɓi inda darussan da za a koya a labarin shi zai ware, sai ya isar wa al'umma, sauran kuma a rawaita a wajen ko malaman tarihi ko wani abu, amma inda yake da muhimmancin, inda shine ainihin darasin, shi ake ɗauka. Sa'atlu, da sannu zan biya muku, a alaikum, zan biya muku, minhu, daga cikin tarihin nasa, zikran, ambato, wato zan ambata muku wani abu daga cikin tarihinsa.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Shi Zulkarnaini wani bawan Allah ne, Allah ke da muka bashi dama a bayan ƙasa, mun bashi dama cewa duk inda ya nufa sai ya ci garin, su zama cikin sojojinsa, sai ya yi gaba ya ci wani garin gaba, ya ci haka yake. Duk garin da ya je ba a taɓa masa taurin kai ya kasa conquering garin ba. Wa ataina, mun bashi sababan, wato mun bashi asbab, mun bashi dama, mun bashi sababi na yin nasara, na samun abin da yake so, min kulli shay'in, daga komai, komai yake so da yake buƙata na nasara matsayin sa basarake, mun bashi asbab, mun bashi sabubba na samun abin da yake nema na nasara.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تؤذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب على عين لن نجعل له في تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين Imma an tu'azziba wa imma an tattakiza fihi musna. Fattaba sababan a cikin qira'an Nafi'ul Madani da Abdullahi ibn Kasir al-Makki, malamin qira'a na Makka, da Abu Amr ibn al-Ala suna karantawa fattaba sababan. A lokacin da Asim ibn Abin Najud al-Kufi da suke sa'i da Hamza ibn Abi az-Zayyat suna biyawa fa'atba'a sababan. Fattaba sababan, in an karanta da fattaba sababan ai asaran, wato sai ya bi gurabu na hanya, hanyar da yake bi a matsayinsa na mayaki da rundunar soji, yana bin hanya, duk garin da ya tarar a inda ya nufa sai ya ci garin da yaƙi, ya ɗibi sojoji a garin ya ƙara da sojojin da ya zo da su. Ka kaddara ba kowane gari zai ci da yaƙi, ko in ya ci garin zai ɗibi soji ya ƙara da sojojinsa. Kaga kowane gari daɗa ƙarfi yake yi da garin. In yayi gaba ya sake cin wani gari, shi ma ya ɗibi sojoji ya ƙara. Hatta iza balaga magribar shams, sai da ya ƙure wa ƙasa tafiya. Ya ake ƙure wa ƙasa tafiya? Sai da ya ƙure ya je mafaɗar rana. A nan wurin magribar shamsi ba yana nufin wai ya je daidai ga inda rana ke direwa, a'a, ya ƙure inda 'yan adam kenan a yammacin inda rana ke faɗuwa. Bayan inda ya jan ba wani rayayyen ɗan adam a wurin sai iya wanda ya tara. Ana gane wannan? Shine fawajadaha tagribu fi ainin hami'ati, sai ya tadda ranan tana faɗuwa a wata idaniya, wato ta bakin laka. Hami'atin, bakin laka. A nan ya ƙure inda ruwa yake, inda kogi, ba inda ya rage a wurin sai inda rana za ta faɗi. Kuma ko yau ka je bakin kogi, ocean babba kamar teku na Lagos ɗin nan, ka jira rana za ta faɗi. Idan ta zo faɗuwa za ka ga daidai mafaɗan nata ya zama ainun hami'atun. Ko yau ka gwada, in kana Lagos ka ji ni, ka je bakin teku yau ɗin nan rana ta faɗi. In dai ka tsaya har ta zo faɗuwa, za ka ga wurin faɗuwan tsakanin gajimaren da ya lulluɓe gefen wajen mafaɗanta, da yadda wurin ya yi jawur, da yadda take direwa tana nitsewa a teku, za ka ga ainun ne hami'atun ko ainun hami'atun a wata ƙira'a hamiyatu. Ana gane wannan? So ya ƙure wa inda 'yan adam ke rayuwa, a inda ya je bayan wurin a kogi ba ɗan adam rayayye sai wanda ya tarar a bakin ruwa. Da haka ya zo ainin hami'ati, da haka ya zo a irin tafiyarsa, a irin inda ɗan adam ke iya zuwa a lokacin, ya zo magribu shams, ya zo mene? Mafaɗar rana, domin daga nan ba ɗan adam da ke ganin beyond wannan wurin. To a wurin ne mafaɗar rana, dole haka za a karɓa. Kamar yanzu ka ga teku ne, rana ta faɗi, ai iya ganin ka iya mafaɗar rana, haka ne? Da haka wajadaha, ka dubi balaga na Alƙur'ani, bai fice haƙiƙanin ranan tana faɗuwa ne fi ainihin hamiyati ba, a wajadaha, yadda shi Zulkarnain ya tadda ranan, ya tadda ita a yanayi da a iya yadda yake ganinta tana faɗuwa ne wata idaniya ta ɗanyen laka, baƙan laka. Ana ganewa? A lokacin da magariba almuru ke shigowa, rana tana faɗuwa, wuri na duhu, za ka ga wurin ya zama kamar ainun hami'atun ko ainun hamiyatun. In ya ce hamiyatun, wato idaniya wacce take tafasa, wacce take da, ana ganewa, kama ce tafashashen ruwa. To da koya ka fassara shi, jawur ɗin da yadda ranar ta yi yana faɗuwa yana kama da jan abu da ya tafasa, yana kuma kama da laka. Laka, ana ganewa, kamar tana nitsewa cikin wani ruwa, cikin wuri mai laka haka, ainihin hami'ati. Kuma dan ya gaya mana mujizan Qur'ani, a lokacin Qur'ani na so ya gaya mana planet ɗin da muke raye a kai da laka aka yi shi. Ban gane ko an gane ba. Yana so ya gaya mana ƙwallon duniyar da muke kai, wato ƙwallo ne na laka, kuma idan tartsatsin rana ne Ana ganewa? Rana ke tarbawa, planet ɗin na fita daga rana, kowanne ya ja sai ya fara kewaye rana daga inda yake. To yana kewaye rana, almurin wani asubahin wani, asubahin wani almurin wani. In rana ta faɗi mana a nan, tana can asubahi ta bayyana a nan can wata ƙasa gefen mu gaba da mu. Yanzu idan aka ce yadda duniya take, wato a spherical shape haka ko, in aka ce mu muna nan a inda muka tsaya haka nan a duniya, to United States suna nan ne. Ana ganewa? In ka dubi world map za ka ga inda muke nan, inda muka ce 12 na rana, America suna cewa ƙarfe 6 ne. A inda muka ce ƙarfe 3, suna cewa ƙarfe 9 ne. Daman duk wanda ka ce 12 ya ce 6, to a duk lokacin da ya ce 3, kai kuma za ka ce 9. Haka agogon yake ko ba haka ba? Yadda 12 da 6 suke kallon juna, haka 3 da 9 suke kallon juna haka, ko ba haka ba ne? Inda mai agogo ya duba da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Ana ganewa? Haka ƙarfe 5, ana ganewa, yake kallon ƙarfe 1, haka 11, ana ganewa, yake kallon a ƙarfe 7. Ana ganewa? 5 ya kalli 11, 1 ya kalli ƙarfe 7, haka suke kallon juna awoyin lokacin. So sai ya zama kenan a duk lokacin da gari ya waye mana, rana ta faɗi, waɗansu a can mu ne ta faɗiwa a nan, waɗansu a can yanzu take fitowa. So a lokacin kuma human population a duniya, yadda ake rayu a duniya, a iya inda Zulƙarnaini ya kai, ya ƙure inda ɗan adam ke samuwa a yammaci inda rana ke faɗuwa, a inda ya nufa. Ana gane wannan wurin ya sunansa Magribul Shams. Yadda nan gaba zai ce ya je ina Matla'u Shams, saboda a wajen mahudar rana inda ya nufa ta gabar ya ƙure wa 'yan adam tafiya, ya je inda daga wurin ba wani mutum samamme beyond this point, ba wani, ba wani. Ana gane wannan? Wannan mai su Magribul Shamsi da Magribul Shams. Magribul Shamsi wajen ta ala aini tagribu fi ainin hami'ati wa wajada indaha qauman. A wurin ya tadda mutane wanda bayan su gaba da su ba wasu mutane, su kaɗai suke mutane a wurin. Ya Zalƙarnaini, Allah ya ce sai muka masa wahayi muka ce ya Zalƙarnaini, imma an tu'azziba wayannan mutanen, ko dai ka yaƙe su ka ci su da yaƙi su musulunta, ko ka yaƙe su, wa imma an tattakiza fi musnan, ko kuma ka karɓi haraji, ka karɓi wato ka karɓi jizya a wurin su, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna, in ba su musulunta ba.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Ala amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'azzibuhu azaban nukra. Anan ya ce malaman da ke da'awan annabi suna cewa inda Allah ce kulna ya Zalƙarnaini, ya nuna Allah ya masa wahayi kenan, shi annabi ne. Inda ba annabi ba ne, Allah ba zai masa wahayi ba. To in wannan ne hujja kuwa, ai za a ce Allah ya gaya mana yayi wahayi ma uwar Annabi Musa ma, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raddu ilayki wa ja'ilu min al-mursalin. Kaga ko ba annabi ya mace uwar Annabi Musa ko ga da nassi alqur'ani Allah ya ce Allah ya mata wahayi, ga ma abin da yake irbi'i, ki shayar da shi nono. Kuma yayi wahayi ma Maryam uwar Annabi Isa, ya inda ce qalatil malaikatu ya Maryam inna Allah tsafaki wa tahharaki wa tsafaki ala nisa'il alamin. A ya tura mata malaika Jibril da ake tura wa annabawa, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyan. Kuma kaga ba annabiya bace, ba annabiya mace. Sannan ya ce yayi wahayi wa kudan zuma ma, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rishun. Tare da wahayi ya kasu kashi biyu, akwai wahayin nubuwa, akwai wahayi na annabta, akwai wahayi na ilhama. To in na ilhaman ne ya gaya masa imma an tattakiza, ci Allah ya masa wahayi cewa ko dai ka karɓi haraji wurinsu Ko ka yaƙe su, an tu'azziba kenan, wai ba ta gefen husnan, ko kuma ka karɓi haraji a wurinsu. Sai ya ba da amsa ce amma man zalama, ya Ubangiji, tunda ka bani zaɓi kan, to ga wanda na zaɓa. Amma man zalama, wai ai man kafara, shine ma'anar man zalama, wal kafiruna humuz zalimun. Wanda ya kafirce ki karɓa addini, to fa sawfa nu'azzibu, za mu yaƙe shi, mu yaƙe shi, in ta kama mu kashe shi. Summa yuraddu ila rabbihi, sannan in mun kashe shi koma wajen ubangijinsa yana kafiri bai musulunta ba, fa yu'azzibuhu azaban nukran, Allah ya masa azaba mai muni bayan wanda muka masa a duniya ta hanyar yaƙi. Ba zan karɓi haraji wurin su ba, zan ba su zaɓi ko dai musulunci ko yaƙi. Tunda an bani zaɓi ko wanne, to na zaɓi ko dai yaƙe su musulunta ko kuma ko su musulunta ko kuma in yaƙe su.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى فسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husni wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Amma man amana wa amila salihan, amma man zalama fa sawfa nu'azzibu, wa amma man amana fa wa amila amalan salihan falahu jazaa'ul husna. Wanda yayi kafirci yaki imani, ga abin da za mu yi mar. Wanda yayi imani fa, wanda ya karɓi addini ya imani, wa amma man amana wa amila salihan, ya kyautata aiki, to wannan falahu jazaa'ul husna, za mu bai sakamako mai kyau. Allah zai bai sakamako mai kyau a duniya, ya rayu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, kuma zai zama tare da mu, in ji buktu na in ji shi Zulƙarnainin kenan. Kuma in ya koma lahira zai samu sakamako mai kyau. Wasu naqulu lahu min amrina yusran, za mu gaya masa magana mai daɗi, wato zai samu kyakkyawan karɓa wurin mu a maganar shi Zulƙarnaini kenan. A lokaci guda kuma in ya koma wurin Allah, Allah zai gaya masa magana mai daɗi, zai masa kyakkyawan tarba in ya cika, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, ya samu kyakkyawan makoma. Malamai sun yi saɓani Zulƙarnaini kam a yaushe ya rayu. Wanda suka ce bayan Annabi Salihu ne wanda aka turo wa Samudawa a Sham. Waɗanda suka ce a'a, bayan Annabi Musa ne. Ba haka dai an yi ta saɓani tsakanin malamai takamaiman lokacin da aka yi zamaninsa. Waɗansu sun ce ya yi tsawon kwana shekara 1000 da ɗoriya, waɗansu suka ce a'a, bai kai ga haka ba, wallahu alam. Amma dai lallai ya mallaki duniya, shi ake kira Iskandar. Garin nan cikin sunayensa da ake da'awan sunansa ne, sunan da ya fi shahara babu kamar Iskandar, sarki Iskandar. Shi ya gina garin nan na Misra da ake kira Iskandariya, shi yasa ake kiran garin da sunansa. A wa amma mana wa amila salihan, wanda imani yake kyakkyawan aiki, falahu jazaa'ul husna, yana da kyakkyawan sakamako. Wa sanaqulu min amrina husna, za mu ga masa magana mai daɗi daga wurin mu, zai samu kuma kyakkyawan makoma.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. Sannan bayan ya gama da yammaci, ya ƙure tafiya a mahudar rana, ya gama da su, ya ci su da yaƙi, daga inda yake ya sake juyowa ya nufi gabar, wato mahudar rana kenan inda take fitowa. Ya nufi wurin nan ma hatta iza balaga matli shams, sai da ya ƙure ya je inda ba wani mutum a gaba da wurin daga inda rana take fitowa, ma'ana ba ɗan adam a wurin sai iya wanda ya tarar. Ya zo bakin kogi, ya matli shamsi, ya ga waje da tatlu, ya ga ranan tana fitowa ala qaumin, akan wasu mutane da suke wurin. An ce mutanen ba su da sutura a jikinsu, ba gidaje, ba gine-gine, a nan ranan suke, ba su da abinci sai abin da rana ya gasa musu, abin da rana ya gasa ya ƙona shi suke ɗauka su yi abinci da shi. Waje da ala qaumin lan naj'al min duniya sitra, mutanen da ba mu sa musu hijabi tsakaninsu da rana in ta fito ba, saboda ba su da rumfa, ba su da gida, ba su da inuwa, ba su da inda su kuya.
Kazalika, haka zancen yake, wa qad ahatna bima ladayhi khubra. Wato Allah ya ce sanin mu yana kewaye daga inda Zulkarnain yake da inda ya nufa da gabansa da bayansa da komi da ke tattare da shi, bal ba ma shi kadai ba, duk abin da ke cikin gaibu da abin da yake bayyane yana nan cikin ilimin mu, inji Allah.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين ووجد عندها قوما
A'a, wajada min bayna suddaini, aha, summa taba sababan.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين ووجد عندها قوما.
La yakaduna.
ووجد عندها قوما لا يكادون يفقهون قولا.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين ووجد عندها قوما لا يكادون يفقهون قولا. Daga nan sai ci gaba da tafiya, ya ɗau a hanya bayan ya ƙure wannan wurin, ya nufi inda manyan duwatsu guda biyu suke, baina suddaini waje da inda qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Wayansu duwatsu ne dogaye, malamai sun ce can tsakanin ƙasar Turkiya da Armenia, a daidai wurin wannan dogayen duwatsu tsaunuka suke guda biyu. A nan ne ya tadda mutanen da ba a iya, wato ba sa iya gane yaren shi iya yi magana, da kyar yake gane, da kyar suke gane me yake cewa. La yakaduna yafqahuna, saboda shi fi'ilin kada, in ka je an ce kada yaf'alu kaza, ana ganewa, wato saura kiris ba sa iya gane. In an ce kada yaf'alu to bai aikata ba, lam yakad yaf'alu kuma ya aikata. La yakaduna yafqahuna qawla, ba sa iya fahimtar zance, da kyar ba suke iya fahimtar magana tsakaninsu da shi, wato yarensu magana suke ba a ganewa, shi ma baya gane sai da kyar. La yakaduna yafqahuna qawla.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا
على أن تجعل بيننا
على أن تجعل بيننا وبينهم سدا.
لا قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا ko بيننا وبينهم سدا. Sai suka ce su mutanen Zulƙarnaini, muna neman kamar alfarma, tunda sun ga mayaƙi ne, yana da ƙarfin soji, kuma ya ci duniya gaba ɗaya, basarake. Suka koka masa tare da fahimtar magana tsakanin shi da shi akwai wahala, amma duk da haka suka nuna ga damuwar da suke ciki. Inna Yajuja wa Majuja, wayannan mutane, wayannan halittu na Yajuja wa Majuja, mufsiduna fil ardi, masu barna ne a bayan ƙasa. Kuma inda ka gan mun nan tsakanin mu da su wayannan duwatsun ne, bayan duwatsun su ne a ciki ko sukan shigo su zo su yi ta gana mana azaba, suna mana barna. Mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan, shin da Allah ko za mu haɗa maka haraji yadda aikin gwamnati yake, basarake ‘yan ƙasa sukan tara masa haraji, shi kuma ya ba su kariya, ya ba su tsaro, ya musu aiki. Wannan shi ake kira social contract. Kaga concept na social contract a cikin Alkur'ani sama da shekara dubu kaza, cewa ashe tsakanin gwamnatoci da al'umma, al'umma su biya haraji, gwamnati kuma ta ba su tsaro. Fa hal naj'alu laka kharjan, kharjan nan haraji yake nufi, dama haraji kalmar Larabci ne. Ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan, ka ba mu tsaro, ka ba mu kariya, ka mana katanga tsakaninmu da wannan mabarnata Yajuja da Majuja. To kaga wannan yana daɗa gaya mahukunta har a zamaninmu Muhimmancin tsaro, cewa mandate na kowace gwamnati da ta samu wurin al'umma shine ta yi ƙoƙari ta samar wa al'umman da tsaro kan rayukansu da dukiyoyinsu, su kuma al'umman su mata biyayya, su ba ta haraji, kamar yadda nan suka ce wa Zulkarnaini, fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan. To kaga mu ma a zamanin yanzu a ƙasar nan akwai Yajuju da Majujin 'yan sace mutane masu kai su daji suna karɓan kuɗaɗe da sunan fansa. To kamar wannan ayar ta zo a daidai cewa kamar 'yan ƙasa na gaya gwamnati, fa hal naj'alu lakum kharjan ala an taj'alu bainana wa bainahum saddan, shin ma ba ku haraji ku sa mana katangan ƙarfe tsakaninmu da 'yan sungume sungumen jama'a su kai dajin nan? Ka ji ba, wato yadda social contract yake a zamanin yanzu tsakanin gwamnati da mabiya ƙasa, cewa za mu muku da'a, mu muku biyayya a matsayinku na gwamnatoci, mu kuma ku ba mu tsaro kan rayukanmu da dukiyarmu, mu zauna mu yi bacci lafiya lau, ba wani fargaba. Ashe haka alkawarin yake tsakanin kowace al'umma da shugabanninta yau shekara dubbai tun zamanin Zulkarnaini. Wannan magana ta fi shekara 3000 ba, a mafi ƙarancin kiyasi ana maganar shekara 3000, 4000 da faruwa. Amma kaga a lokacin ma abin da suka nema ba ma kwalta da titi da wani abu, a tsaro suka fara nema. Tsaro ba su nemi a wato a ba su wani abu, a'a, tsaro suka fara, domin tsaro shine muhimmin wato nauyi da ya hau kan gwamnatoci ta ba wa al'ummarta. Kaga wannan suna nema fa har Allah kharjan, shin za mu ba da haraji ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan, ku sa mana katanga ku rufe tsakaninmu da su, ka sa katanga ka rufe tsakaninmu da su don su daina mana barna. Ashe kenan wannan ya nuna gwamnatoci lallai wajibinsu ne su ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da suke yi. Muna yabawa da ƙoƙarinsu matuƙa, domin in kana so ka gane amfanin gwamnati, in kaga wani ya sa kyamara yana cewa gwamnatoci ba su da amfani, sun ƙi su bari, sun bari ana ta sace mutane ana kashe su, to a lokacin da yake maganan ma da ba gwamnatocin shi bai sai sa kyamaran ba, dan kyamarar ba tasa bace nan, duk wanda ya fi shi ƙarfi ne. Haka ne? Ka samu daman ka kafa kyamaran kai zagin ma, da ba gwamnati kai baka saka kafa kyamara ba, domin da kai da kyamarar duk kayan wani ne zai kwashi. A lokaci guda ko su gwamnatoci dole a daɗa kiransu a ce su ko su ƙara himma kan himma, su tabbatar tsaron nan ya samu, ran kowa amana ne a hannunsu. Idan dai sarkin musulmi Umar ibn Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, zai gayawa ya ce in dai akuya ta ɓace ko ta tozarta ko aka sace ta ko ta jin yunwa a Iraq, ina nan Madina, wallahi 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 sai Allah ya tambaye. Akuya, akuya, ina ne akuya yake ba zai kula da kayansa ba, amma wani sarkin musulmi ne zai amsa tambaya kan ya ma san ka mallaki akuya, amma da gaske shi zai amsa. Kaga wanda ya san Allah fa shi ya san me Allah zai tambaya a lahira. In Umar ya ce maka Allah zai tambaya, kai yadda zai tambaya dan ya san Allah, saboda hannu annabi ya karatu sallallahu alaihi wa sallam. To kaga barantana kuma mutane da rayukansu da wannan, lalle gwamnatoci kuna da haƙƙi a kanmu mu gaya muku cewa ga irin tambayoyin da Allah ke jiran mahukunta da shi a lahira, na cewa akuya ma in ta ɓata sai ya tambaya. Ana cewa lokacin da ya shahada hijira kan shekara 23, shi Umaru kenan, da aka binne shi, Sayyidina Abbas ya ta roƙon Allah, Allah ka nuna mu Umaru Khattab a lahira in gaya wani irin makoma Allah ya masa. Sai aka shekara guda cur sai mafarkin Umaru, suka gaisa, ya ga Umaru yayi zuma, yace ya aka yi? Yace tun da kuka binne ni nake amsa tambayoyi akan wannan al'umma, sai yanzu da ka gani nan baka gani da zuma ba, sai yanzu na gama amsawa, yanzu ma ɗaga mun kafa akai, rahama aka yi mun, ba wai hujjoji na bayar sun isa ba. Ya ilahi, Umarun da bai baccin dare, Baya na rana, yana patrol ko da yaushe, ya sa surveillance a ko ina, ya tabbatar da ajiye bari ana kawo masa labarai na ko ina na yankin musulunci, ya san me ake ciki. Daular da ta yawa ne ma ya roƙe ta, shi dai Allah ya ɗauke shi ya mai da shi wajen manzo Allah, ba zai iya ba. Yanzu ta yi yawan da kada wata akuya ta bata a wani lungu bai sani ba tambaye shi, gara Allah ya ɗauke shi. Allah ya ɗauke shi kuma yake an yi shekara guda ana tambayarsa a kabari. To ai kaga ko shugabanni kuna da haƙƙi mu sanar da ku wannan, dan a lahira in kuka ce ba mu gaya muku ba, mu ke da laifi. Gara mu gaya muku tun anan. Da haka in dai Zulƙarnaini a nan contract da ya sign da mutanen bainas saddaini shine za su ba shi haraji, shi kuma ya ba su kariya. Ba ma maganan wayar ba musu takin zamani, a ya fara ba su kariyar tsaro tukunna. Ana ganewa? A'a, yana da kyau raba abinci, raba kuma duk yana da kyau, amma a gane rayuka su suka fi muhimmanci. Ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan saddan, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. Saboda suna posing security threat. Yajuju wa Majuju suna posing mene? Security threat, barazana ne na tsaro ga al'umma, a musu katanga. To shugabanni, mu ma muna roƙonku da wannan aya, fa hal naj'alu lakum kharjan ala an taj'alu bainana wa bainahum saddan. Wato lisanul hali yan Najeriya na tambaya, shin dan Allah ko za ku sa mana haraji yadda kuka saka, tunda an yi dokan harajin ma ko har ta fara aiki ko ba ta fara ba? Ta fara? Ashe mun fara bayarwa ma kenan. Dokar haraji ta fara aiki ko ba ta fara ba? Fa hal naj'al laka kharjan. To kaga mu muna makan ana gane wannan? Su ba suka nema su bada haraji ba, gwamnati ne suke za su sa dokan haraji ba, su suka nema mu bada don in return a ba mu tsaro, period. Wacce ba za a iya kaga nan kuma mu kuma idan gwamnatocinmu suka ce eh, za mu ba ku kariya, amma kun san aikin ba namu bane mu kaɗai, har da ku kuma sai kun ba da haɗin kai. Fa'inuni bi quwwati. Ana jina da kyau? Sai gwamnatocinmu na Najeriya da na jihohi suka ce fa'inuna bi quwwati naj'al bainakum wa bainahum radman. To lokacin da Zulkarnain ke nema kawo ƙatti da za su zo su kawo dalma, su kawo duwatsu, zubar alhadid, su kawo wato qita alhadid, ana gana guntu guntun yankakkun bakin ƙarfe, su kawo, in an jera tsakanin duwatsun a hura wuta ya kama don a yi katangan ta ƙarfe yadda ba za a yi tsallakowa ba. Idan wannan ake expecting daga mutanen bainas saddaini, ana ji, su kawo don a ba su kariya, mu kuma in gwamnatoci suka ce mu kawo agaji don a ba mu tsaro, me suke bukata? Abin da suke bukata shine intelligence information. In mun ga wani labari ko wani abu na faruwa ko wani mara gaskiya ko wani yana wannan, mu ba wa mahukunta labari don su ji daɗin kawo mana tsaro. Ya zama mun bayar cikin gaskiya da amana. Mu kuma daga ɓangaren mu kada haɗa kai da kowa ya zama informant, ya rika ba da labarin yadda za su sace yan uwansa. Dan ba zai yi a ce wai sanatocin da ke Abuja, ministocin da ke Abuja da manyan 'yan majalisu su ne ake waya da su su faɗi inda muke a zuwa kwaso mu ba. Zai yi? Zai yi? Ko ya ka tsane su ka ƙi su, ba kai saka musu wannan sharrin ba. Ko zai yi? A'a, a cikin talakawan ne wani informant zai ba da labarin wane ya sai da gidansa yau yau ɗin nan, yau ya karɓo kuɗi, ya sai da motarsa shekaran jiya, an gama ciniki, an kawo kuɗin ya ajiye su a gida, wane wane ya kawo kaza, a zo a sungume shi a tafi daji da shi. Kaga wannan taimakon da ake bukata wurin sa, fa'inuni bi quwwati. Sai dukkan kowane ɗan ƙasa ya shiga cikin sha'anin tsaron nan. Sha'anin tsaro ya shafi sha'anin kowa, kowa ya bada haɗin kai, tunda an ce har mata masu hijabai ana haɗa kai da su a ji a sato mutane ko a ba su makamai su kai. To dukkan sai sun juyo da akala Sun ba da haɗin kai wa gwamnatoci ta ko ta ina aka tuntuɓi mutum ya ba da labarin a sace wani, ba zai bada ba, don shi ma ba zai so a sace shi ba. To kaga irin kuwatin da ake nema kenan na yanzu. Amma na Zulƙarnaini za su kawo ne a gina a bayan kotun aj'al bainakum, zan sa tsakaninku da su radaman, katanga babba. Aha.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Saboda lokaci za mu dakata a nan insha Allah, mu amsa tambayoyi. Sannan muna sanar da 'yan uwa maganar rufe tafsiri. A da an sanar ranar Litinin, to amma saboda jama'a wanda suka nema su zo saboda weekend ranar Lahadi, mun maida shi ranar Lahadi insha Allah. Ran Lahadi da safe za mu zo mu yi addu'an kullewa a nan wurin maimakon Litinin da aka sanar a baya. Yanzu mun maida shi Lahadi saboda akwai 'yan uwa masoya da suke son zuwa wanda ya dace da Lahadi. Za mu bar shi a ran Lahadi insha Allah. Ran Lahadi da safe insha Allah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Na.
Akramakallahu, mai tambaya Suraju Ahmed daga nan Tudun Wada, bayan masallacin Maulanmu da ke nan Tudun Wada, ya ce zuwa ga Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala hannu. Ce tambaya ta ita ce, idan mutum da matarsa suka haifi ɗa ko 'ya'ya, za a ce 'ya'yan na namijin ne, amma saɓani daga wajen dabbobi, in dabba ta haifa sai a ce na macen ne. Shin ya shari'a take?
To, shi abin da ake nema a wajen ɗan adam nasaba, abin da ake nema a wajen dabba kuma nama. A rarrabe? Ba damu da shegiyar dabba ba, ko an ɗaura auren iyayenta ko ba ɗaura ba, nama ake bukata. Ba wanda ya da ɗaurin auren iyayensu. Naman kawai ake, ba ma bukatan kyan hali. Akuyan nan da tsatsiya ce, ba ta zubar da gari, mai hankali ce. Ka taɓa ganin wani ya kai talla akuya kasuwa yana yaba ta wajen nutsuwa? Ya ce akuyan nan ka sai ta nutsatsiya ce, tun da aka haife da bata zubar da gari ba.
Babu.
Tana da hankali, ba ta barna. Maganan banza kake ga mai sai akuya, ka bashi mai nama ko shegiya ce.
Alhamdulillah.
To wannan shine dalili.
Sai tambayansa na biyu ya ce sallah ce mai raka'a huɗu, sai ya zo ya samu raka'a ɗaya. Shin idan zai ramo guda ukun zai fara da mai fatiha da sura ne ko
Da dai mu maimaita wannan amsan kullum. Idan mutum ya samu sallah raka'a ɗaya mai raka'a huɗu, misali sallar isha'i mai karatu a bayyane ko? To akwai albina, akwai alqada, akwai albina fil af'al wal qada'u fil aqwal. Akwai ginawa, ka gina kan abin da ka tarar, ma'ana ka tar da ne raka'a ɗaya da liman ko? Ginawa za ka yi? In ka tashi ginawa, in ginawa ne sai ka tashi ka yi raka'a ta farko da karatu a bayyane. Ana ji? In ginawa, domin raka'an liman ta ƙarshe ita ce taka ta farko. Da ka zauna ta ya raka shi kai ba zaman ka bane. Tun da ya sallame ka zaka ɗora, to wannan ita ce raka'a ka ta biyu, raka'a ta biyu a isha'i kuma kullun da karatu a bayyane ake yin ta. In kai sai ka zauna kai tayya. Ana ji? In kai tayya sai ka tashi kai raka'a biyu karatu a ɓoye. Wannan shi ake ce masa bina. Ka gina akan abin da ka riska. Akwai alqaba, biyan abin da ka rasa. Shine ma'ana raka'an liman ta ƙarshe ita ce taka ta ƙarshe. Tunda liman da niyan ta ƙarshe yake, kai ma niyan ka niyan liman, niyan ta ƙarshe ne. Saura ne ka rama abin da ka rasa. In ka tashi ramawa sai ka yi raka'a biyu karatu a bayyane ba tsayawa a tsakani. In kai sai ka zauna, tunda za ka rama sak abin da ka rasa, sak za ka rama. In ka zauna sai ka tashi ka rama raka'a ɗaya da fatiha a ɓoye, sai kai sallame, ka ga ka rama sak abin da ka rasa. Akwai na uku wanda shine mashhurul mazhab, shine mashhurin mazhaban Malikiya, shine albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal. Shi kuma raka'an liman ta ƙarshe a raka'o'i ginawa za ka yi, a karatu za ka rama karatun da ka rasa. Shine muka fi sallar isha'i ce, raka'an ƙarshe ka samu ko?
To in ka tashi ginawa a raka'ance, me za ka yi? Sai ka tashi ka yi raka'a ɗaya ka zauna ko? Shine ka kuma da karatu ko? To idan ka zauna za ka kuma biya duk karatun da ka rasa, haka ne? To in kai ta ya ka tashi sai ka sake yin karatu a bayyane dan ka mai da karatu duk da ka rasa. In kai ruku ka tashi, sai ka tashi ka tsaya ba zama tsakani, sai ka yi raka'a ɗaya karatu Fatiha a ɓoye. Wannan shine albina'u fil aqwal, albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal.
Allah.
Ina fata an fahimta da kyau.
Na'am, sosai.
Wannan mun yi ta bayani, mun yi ta misalan su, mun yi ta ba da amsa, amma dai insha Allah ba za mu gaji ba. Duk ran da wani ya sake tambaya za mu nana ta har dai.
So, insha Allah. Alhamdulillah. Sai Mustapha Abubakar shi ma bayan sallama ya yi gaisuwa, ya ce akarmakallahu, muhimmancin karanta Qur'ani ga mamaci, don Allah ya kai ladan gare shi.
Ah, yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sura da na sani mai aya 30, in mutum ya karanta ta a lahira insha Allah za ta fanshe shi a kabari, za ta kiyaye shi ga tambayan mala'iku na kabari. Ita ce suratul mulki. Mu muna ce mata suratul mulki jalla wa azza, tabaraka allazi bi yadil mulk. Ana karanta wa mamaci alqur'ani.
Na'am. Alhamdulillah.
Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malam malam, Allah saka shi mu da alheri. Muna da nana ta rufe karatu insha Allah ranar Lahadi mai zuwa da safe ƙarfe 10 zuwa 11 a nan masallaci insha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malam malam, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji kanmu da wata da albarka ne sallallahu alaihi wasallam, biya mu da bukatun mu albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗauka mu, Allah ya ƙara mu na shi karama.
Amin.
Ya mu sake da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu musulmi duk inda suke a duniya, musamman a gabas ta tsakiya. Allah ya yi duk musibar da ake ci, Allah ya kiyaye musulmi da musulunci, Allah ya taimake musulmi da musulunci, Allah ya kare kafirai. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha, salatul Fati. Amin.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa Amin.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi.